Wannan shine karo na biyu da ka shigo wannan ƙasa a wannan shekarar. A wannan karan menene ya kawo ka a ƙasar Turkiyya?
Na gode sosai. Zuwa na biyu kenan. Na farko a January da muka shigo da mai gida. Shi kuma ya sake cewa mu zo wannan meeting ɗin don ya nuna cewa shi ma yana son mu samu taimako sosai, mai aiki tare da 'yan Turkiya, domin sun nuna mana ƙauna. Shi shugaban ƙasansu tun da muka zo ya tabbatar cewa duk mai muke buƙata, kayan aikin yaƙi da mai, duk zai bamu. To yau kuma muka zo kafin wannan lokacin da safe an samu mai hulɗa da shi ministan tsaron nasu, muka zauna muka tattauna abubuwan yadda za mu ci gaba aiki tare. To kuma mun gode abubuwan da suke muna, kuma mun tabbatar musu cewa mu ma muna tare da su. Muna so 'yan Najeriya su musu gane cewa shi shugaban ƙasa ya tabbatar yana son wannan mu samu zaman lafiya a Najeriya. To duk wannan zuwan mu ya nuna cewa shi ma abun na cikin zuciyar shi, abin da yake so kenan. An kuma za mu ci gaba da aiki sai Najeriya ta samu complete zaman lafiya.
Karan farko a watan Janairu da kuka zo, kun yi magana cewa kun ƙulla wasu yarjejeniyoyi da nan ƙasar Turkiya inda za ku sayi a kayayyakin yaƙi da sauransu. Ko za ka yi mana ƙarin bayani a yanzu a irin ci gaban da aka samu game da sayen waɗannan kayayyaki don inganta tsaro a Najeriya da kuma kyautata alaƙa tsakanin Najeriya da Turkiya?
Haka, tun kafin ma mu shigo wannan shekara, waɗannan shekaru da yawa muna siyan kayayyakin sojoji daga wurinsu na yaƙi. Suka taimake mu da su APC da yawa da MRAPs da yawa. Akwai kuma helicopter da muka saya daga wurinsu, a sannan da sauran na'urar da yake taimakon mu wurin aiki. To yanzu da muka zo muka dudduba abubuwan da muka siya, muna son mun ce musu abubuwan suna aiki da kyau, muna son mu ƙara don muna buƙata, domin girman yadda Najeriya take da tashin hankali da ke ciki, muna son mu samu kayayyaki da yawa yadda zai samu ƙarar da wannan abu, mu samu zaman lafiya sosai. So muna aiki tare da su. Kuma biyar da haka, shugaban ƙasa kuma ya sake ba mu izini mu same su, mu jawo su su zo Najeriya mu kirkira kayayyakin da muke buƙata, don mun gane cewa abin da ke damun mu don ba mu kirkira abubuwan da muke buƙata. Su ma sun yarda, shi shugaban ƙasan su ya ce musu su zo, za mu zo mu buɗe, muna da inda muke defense company da za mu wannan aikin tare da su a Kaduna da sauran wurare a Najeriya. Za mu kirkiro a bindigogi, albarusai da sauran kayayyakin aiki. To duk za mu ci gaba da yanzu, kuma abin na taimakon mu sosai.
Wannan taro da ake na Antalya Diplomacy Forum yawanci a wannan shekarar ya fi mai da hankali musamman kan rashin tabbas a duniya. A matsayinku na shugabannin Najeriya, irin halin rashin tabbas yake shafar ƙasashe irin na Najeriya?
Ka san mu domin yanda inda muke kuma domin yanda yaƙin da ake kan ciki, kaga yanzu duniya sai barkewa ke ko ina. Addu'ar mu ne a samu zaman lafiya a duniya gaba ɗaya, don kaga abin da ke faruwa a can Iran da Israel da America ya shafe mu yanzu. Kaga yanda kayayyaki suka tashi, kuɗin mai ya tashi, tashin hankali a ko ina. Haka na Russia da Ukraine. Yanda kaga mutanen nan yau mun samu mutane wajen 5,000 suna wannan wurin sun zo nan, to ya nuna cewa kowa ya damu da abin da ke faruwa. Amma muna son 'yan Najeriya su gane wannan abin da ke damu ba mu kaɗai ba ne, a duniya ko ina abubuwa na barkewa. Ya kamata mu haɗa kai yanda za mu samu mu gane juna, a taimaki gwamnati, a taimaki 'yan tsaro, mu samu mu gama da wannan abu yanda za a samu, don babu zaman lafiya ba za mu samu ci gaba ba. To abin da muke roƙa kenan, shi yasa muka zo kuma mu bi mu tattauna da sauran mutane yanda ake yi, mu san yanda za mu gane juna wurin aiki, kuma zai taimake mu sosai.
Tun lokacin da ka zo wannan ƙasa zuwa yanzu, an ɗan fara samun wasu ƙaruwar hare-hare a Najeriya musamman. Menene ainihin zaka gaya wa 'yan Najeriya don ka ƙarfafa musu gwiwa? Menene kamar yake faruwa ne? Ganin cewa duk da waɗannan matakai da kuke ɗauka, amma ana ci gaba da su tada ƙayar baya.
Kaga abun bakin ciki, akwai waɗanda suke cikin ƙasa ba su son a samu zaman lafiya. Kuma kan lura duk lokacin da za a yi lokacin zaɓe ya zo, sai kaga abun ya tashi. A lokaci, kowane lokaci, kowane shekara ne kaga zaɓe na zuwa, mutane na sai wannan abu ya tashi. A muna son mu gaya mutane cewa kashe-kashen nan ba zai taimaki kowa ba. In ma kana son ka zama shugaba ne, ba dole sai ka tura mutane sun je sun kashe waɗansu ba. Dukkan mu mun haɗa kai tare mu samu mu gama da waɗannan mutane, don mutanen nan ba ƙaunar Najeriya suke ba. Akwai mutane daga da ke waje da su ma suna jin daɗi abubuwan da ke faruwa. Dukkan mu mu hana su, kada mu yi wani hulɗa da waɗannan mutane. In mun zama mu gane cewa mu 'yan ƙasa ne, mu Najeriya ne, kuma Najeriya ɗaya ne, Najeriya namu ne. In mun tashi tare za mu samu zaman lafiya. In kuma muka samu, sai aka ga an samu ci gaba. To yana tabbatar ma mutane cewa ba mu bacci dare rana, muna aiki yadda za a samu zaman lafiya a Najeriya, kuma Allah na tare da mu, kuma za mu samu nasara.
Wani batu da yake ɗaga hankalin 'yan Najeriya shine yawanci yadda ake samun kuskure da sojoji suke yi, musamman na sama, wajen kai hari kan 'yan ta'adda, inda abin yake karewa akan fararen hula. Musamman a baya-bayan nan an ga abin da ya faru ko a wannan mako a can Jilli. Kamar ko a ɓangaren ku, wasu suna ganin kamar akwai gazawar tattara bayanan sirri da sauransu. Me za ka ce akan irin wannan?
To na farko bari na yin bayani.
Abin da ya faru a Jili ba kuskure ba ne. Mutane ne muka san cewa duk wurin nan, duk wanda suke wurin 'yan hurɗa ne, 'yan ta'adda ne ko 'yan hurɗa da 'yan ta'adda. To kuma mun sha ma mutane bayani kada mu taimaki mutanen nan. Duk wanda yake tare da su shi ma ɗaya ne. Shi yasa muka ce abokin barawo barawo ne. Dan kana kai musu mai, kana kai musu abinci, kana kai musu magunguna, kuna ɗaukan likita a kai a je a warkar da su. Ai ya nuna cewa kai ma dan ta'adda ne don baka son a samu zaman lafiya. So muna roƙon mutane kada su da mutanen su ruɗe shi. Da waɗansu suna ganin suna samun kuɗi, in ka kai musu abinci kana samun fiye da wannan, kuɗin jini ne. Kuma bancin abin da zai same ka a nan duniya, Allah kuma zai tambaye ka me yasa ka je ka za mu waɗannan mutanen da ke kashe mutane a banza. To muna roƙon mutane kada a yi hulɗa da su. Mutane da ke magana cewa wai ana kuskure, ya daɗe tun Tudun Wuri ban tsamma mun sake wani kuskure ba. An kuma Tudun Wuri ma yanda muka yi bayani lokacin ba wai kuskure ba ne, abin da kawai ya faru yadda ya faru. Amma wannan na Jili ba kuskure ba ne, mutanen sun san me ya kai su wurin Jili. Wurin tun shekara 5 da 6 an kulle wurin, ba kasuwa. So abin da suke yi sai su ɓoye su zo su da 'yan ta'adda a kawo musu abinci nan suke samu. Kuma abin da ya sa abin da ke ci gaba kenan. Idan mutane suka hana musu kai musu abincin, mai da waɗannan abubuwan, wannan abun zai ƙare gaba ɗaya. So muna roƙon mutane kada kowa ya je ya hulɗa da su, domin idan an zo abin da ya sami mutane 'yan ta'adda, in kana tare da su to kai ma ɗayan su ne, sai kai kuka da kanka.
Wanne ƙwarin gwiwa za ka bai wa 'yan Najeriya waɗanda ba sa iya yin bacci da ido biyu, musamman a wannan yanayi da suke ciki, na tabbatar musu cewa suna cikin rayuwarsu za ta kasance cikin aminci?
Ina so in tabbatar musu cewa Allah na tare da mu, kuma muna aikin mu tsakanin mu da Allah ne. Abin da duka muke so a samu zaman lafiya a Najeriya. Amma 'yan tsaro ma ba za su iya su kaɗai ba in mutane ba su ba su taimako ba. Mutane ya kamata su dinga duba, in sun ga abin da ke faruwa da bai kamata ba su gaya mana. In musu gaya mana za mu ɗauki mataki. Muna iyakacin hulɗar mu, kuma shi shugaban ƙasa ya tabbatar zai samu mana kayan aiki, shi yasa ma muka zo nan. Mu gaskanta da juna, mu san juna, mu so juna, mu taimaki 'yan gwamnati, mu taimaki 'yan tsaro, za mu samu zaman lafiya.
Kwanakin baya an ɗan samu rashin jituwa tsakanin wasu ƙasashe da ke da iyaka a Najeriya, amma kuma kwanan nan an ga yadda shugaban ƙasar Chadi ya zo Najeriya har ya ziyarci shugaba Tinubu domin a haɗa kai wajen tabbatar da tsaro. Kamar kun ɗinke ɓaraka kuri kenan da irin waɗannan ƙasashe don tabbatar da tsaro a yankin Lake Chad.
Sosai sosai, kaga babu ƙasan da zai iya wannan abun ita kadai, domin su 'yan ta'addan su ba su respecting border, ko ina suna shiga su kashe mutane a banza. To shi yasa shi shugaban Chad da ya shigo, duk maganar da shi ma ya zo yi kenan, don muna da Multinational Task Force wanda yake haɗa kai ne muka yi da Chad da Cameroon da Nigeria da Niger Republic. Niger sun jawo, amma muna son su dawo. Yau kuma da muka yi shi meeting da shi ministan tsaron Turkey, na gaya mishi cewa don su ma suna da haɗin kai tare da 'yan Republic of da Niger. Ni ce mishi ya kamata ya sa mana baki, ya jawo su, ya gaya musu cewa mu ba mu ƙin su. Muna son su don mu 'yan uwa ne. Allah ya haɗa mu tare da mu da Niger da Burkina Faso da Mali. Ina son su zo tare mu yi aiki don 'yan ta'addan na sai mu haɗa kai tare duka za mu gama da su. Don yana da musamman yana da musamman cewa mu yi aiki tare da su. Amma muna kuma looking forward cewa za su zo mu ci gaba da aiki yadda yake.
Wani abu da yake so saran 'yan Najeriya shine gwamnatin Amurka ta ce za ta taimaka wa Najeriya wajen magance waɗannan abubuwa, har ma sojoji ta turo da sauransu, amma kuma abubuwan tsaron suna ɗan ƙara yin kaushi da sauransu, kamar ba sa yin aikin su ne kamar yadda ya kamata ko ba a samun haɗin kai?
No, ana samun haɗin kai akan abin da ake yanzu sun shigo, amma akwai shirye-shirye da ake kafin a fara. So abin da ake ciki kenan, muna kan training, muna kan planning, so duk wannan ana yi tare da su. Amma abin da ya fi mu samu kayayyakin aiki ko muwa da kanmu za mu iya yi. Shi yasa muka zo wannan wurin, domin nan suna da kayayyakin aiki, in mun samu kayayyakin nan zai taimake mu wurin aikin da muke yi. Duk wanda suke son zaman lafiya su muke aiki da su. So muna son mutane su gane ba za mu kawo wanda za su kawo mana tashin hankali ba, kuma kowa ya zo zai taimake mu, mu za mu gaya mishi irin taimakon da muke so, kuma muna kallo mu gani cewa kada ya zo ya ja mana wani matsala.
Allah mun gode su zama.